Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni sunana Aliyu Muhammad, tare da abokin aiki na Musubahu Kano YouTube. A tare da mu kuma muna tare da Alhaji Babangida Katukan Mabalo kai tsaye a wannan fili namu na Mu Tattauna. Alhaji Babangida Katukan Mabalo, muna tare da Alhaji Musubahu Kano YouTube, kuma ga mu tare da kai kai tsaye. Da me ka zo wannan fili namu? Ga ni ga abokin aiki na Musubahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alhaji Babangida, kafin ka gabatar da kanka, bara Alhaji Musbahu ya gabatar da kansa, masu kallo, masu sauraro su ji.
To, a masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi, a kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. To, ga wani babban shiri wanda za mu kawo muku a wannan lokaci, da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad da kuma wato Grand Patron na ƙasa Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, wanda za ku ji mai shi a wannan lokaci.
Haka ne. To Alhaji Babangida, da me ka zo wannan fili namu? Ga mu muna tare da kai gaba ɗaya.
To, Bala yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku sallama ta addinin musulunci.
Amin alaikum.
Da kowa da fatan kun wuni lafiya. Allah ya samu tashi da kanmu wayewan Asabar lafiya.
Haka ne.
Na'am.
Abunda na zo da shi zauren yau tattaunawa.
Na'am.
Ne ya bani mamaki, ya bani tsoro, ya bani tausayi. Na rasa menene haka. Na baro Abuja ina zuwa Kaduna.
Na'am.
Ina dab katari sai na samu call daga police command na Abuja.
Na'am.
Aka ce wai kamfani na tana cikin kamfanin da ake wasan dambe. Sai ce kamfani na ne, ce to ni kamfani na daidai na ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya foundation ne mata gida da duniya da kuma na biyu sai kamfani na Moha Global Nigeria Limited, 477 Jibuti to Abuja. A ciki aka ce ba koya ba a dai sani ba. Aka ce akwai security report akan an kira Ali Zuma.
Na'am.
Aka ce akwai security report, kowa sai da yake a matsayin wannan na jami'in tsaro wanda Abuja ke ƙarƙashin shi na ce ya aika an kira shi, ya inda ya gaya mini kenan, ce ya hana shi, ya ce ya ba shawara kare dambe gobe da jibi. Yana gama magana sai ya ce ai, ya ce yawa mun ji kun menene ne kun haɗa haɗaka da wasu inyamurai, yake gaya Ali Zuma da aka yi. Sai ya ce a ranka da ba inyamurai ne ba, mutanen Amerika ne. Muka yi contract da su, da muka yi contract da su, to mu ba mu jin turanci, shi sa muka kawo inyamuran nan Turanci.
Na'am.
Duty of da ransa bai mutu ba, shi ya ga bai da hanyar da zai min ƙarya. Ya ce security report sabili da ni ban san komai ba fa. A nan ya ga ya ce sabili da kaga yan IPOB nan suna penetrating mutane su gane sirrin jama'a, kuma ga security report wanda ina ina duk an hana kowa wasa, akwai abin da ake wace babu damu. Sai na kira Ali Zuma, ya ce Ali yawa mu biyu, ya ce kamfani da nawa da na ɗan Sokoto Tambuwal. DC ya ga min fani ba wai an ji gamba, kuma na ran ma da Allah ban san magana ba ne, ban san ta ba, ban san ta ba. Ni ina zuwa Kaduna, mai gidana zai dawo, mun saba an zai tafi mu raka shi, in ya dawo mu tarbo shi ko mahaifi. Don ta Kano zai sauka je Germany asibiti, ya wuce ya biya umransa yana dawa.
Ce masa, to ni dai ban san maganar nan ba. A taɓa sani ta ba. Allahu alamu. Ya ce to ka yi report ka zo ranar Monday a ɗauki statement ɗinka. Na ce Allah ya nuna mana. Sai na kira Ali Zuma. Ali Zuma, ni akwai abun da na ji ya bani mamaki.
Na'am.
Don Allah don Annabi, yanzu tsakaninka da Allah Ali Zuma, rabuwa na da gidan dambe ma ni tun yaushe? Wallahi summa tallahi sai ne wata 3 ban je so ɗaya. Dambe ban gade ta ba, ban san ta ba. A bariki Allah ya jarabce ni da ita, wanda abin da Allah yake jarabtar shi a cikin harfin addu'a, sai ne wata 3 ban je gidan dambe ba. Na taɓa zuwa Kano, Aliyu ya sani, na yi kwana 7 ne ko 8 so biyu na je gidan dambe.
Na'am.
Ina roƙon Allah ya cire ni. Ina kiran Ali Zuma, buɗan bakinsa, buɗan bakin Ali Zuma, ni ka yake ganin cewa Katuka, duk abin da mutum ke gadara da shi a ƙasan nan, shi ma yana gadara da shi. Bai ga mahalukin da zai hana shi dambe Asabar da Lahadi ba. In ce a'a, wannan ba ni za ka gaya ba. Ni ban san magana ba, ban san ya kai ba. Kira na aka yi aka ce zo da ne. Eh, su ma suna da gata. Duk inda mutum yake tunani, ni ma na fi ƙarfin shi Ali. Katuka, duk tunanin ka nan na fi ƙarfin ka. Na ce ni, ya ce ni, ya ce ni ce to laifi na ne. Menene laifi na Musbahu da Aliyu? Shine in ban sake wa Ali Zuma ba da kuɗi, Ali Zuma bai zuwa waje na wallahi. Ni na antar da kaina daidai ne har zai gane wannan bakar magana. Ali Zuma dubi ido na da kyau.
Na'am.
Ya gane cewa yana tsugune a ga duk abun da yake gadara gefen hukuma yana da shi. Ai ya sauka. Ba jahili ba. Ai ya sauka. Yan sandan Najeriya sun mutu duka ne?
Na'am.
Kuma duk wani jami'in tsaro da ka sani a Najeriya, alƙali ya baya mulki, ni na haɗa shi da Ali Zuma. Yau ni Ali Zuma zai fito ya buɗi baki ya ce min duk abin da yake gadara yana tsugunan gabana. Billahi la ilaha illa huwa, ƙarya yake. Na ƙara nanatawa, Ali Zuma ƙarya kake, kai ba komai ba kowa ba. Idan kana ba jahilai ƴan uwanka free, in kan ma zan yaga ma ƙaura. Wallahi zan ma wanke babban mutum. Na tsoron ka. Harkar dambe daga yau rana ita yau, ni Muhammad Hamidu Babangida Katukan Mabalwa na da ci kwantar da harkar dambe a rayuwa na gaba ɗaya. In ba dambe ba, babu da zai haɗa da Ali Zuma wallahi, wallahi, wallahi summa tallahi ba abin da zai haɗa da Ali Zuma har ya gaya min magana. Ali Zuma dubi ido na. A Lagos ba zagin da bai mini ba. Ba ni kadai ba, supporter.
Na'am.
Muna shiga gida, mu zuga mu zo mu shiga kyauta kaza. In na shiga gidan damben shi, ina asara baya kasa 50,000. Nawa gade yake? Tsada sai ce 10,000. Allah ne su za zan biya. An iya buɗi baki faɗi ka wannan kalma. Wallahi ban ce komai. Harkar dambe ne. In ba dambe Ali Zuma, na rantse maka da Allah, in bacin harkar dambe in Ali Zuma ya zo kusa da ni ka Allah ba rahaman shi.
Na'am.
Ali Zuma dubi ido na. Ya ce zai mun cin fuska, wallahi ƙarya yake. Amma tun da ya ce shi ya shimfiɗa da ni da shi, Allah ya tsine wanda ya ɗaga wani kafa. Duk wanda ya ɗaga wani kafa Allah ya tsine mishi.
Haka ne.
Mu shimfiɗa ni da shi.
Alhaji Babangida, Alhaji Babangida, kafin ka ci gaba, wasu za su ce wannan batu kamar ya ɓata maka rai da yawa. Misali, wacce magana ce wacce Ali Zuma ya yi wacce tafi zama maka a zuciya ne kam?
Ba da buɗan bakin Ali Zuma. Yace Katuka Najeriya ne ba. Duk abin da kake gadara ina gaba da kai yanzu. Duk wani ɗan sanda da ka sani babba, na san wanda ya fi shi. Kuma ga uban da zai hana shi dambe Asabar da Ladi, Sai na ce sai ka je ka gaya wanda suka kira ka, ba ni za ka gaya ba, ni ba masinjan ka ba. Wai a gani sai ya yi dambe ga uban da zai hana shi dambe Asabar ko Ladi. Ni na hana shi dambe? Wallahi Aliyu ba na da, wallahi ban sa abin da ya faru nan ba. Kaga suna da aka kira, aka ce in zo rubuta statement ne akan me? Dambe.
Alhaji Babangida Katika.
Na'am.
Muna tare da kai, baka tunanin kana ganin cewa a baya irin wannan bata faru ba, baka tunanin yanzu kamar yana ganin ya taka dutse ne ko ya samo wasu manyan kuɗaɗe ne wanda ke ganin tsawonsa ya kai tsaiko?
Ba duwatsu ya taka ba, ko dutsen musulmi ne ya taka, ni ina daidai.
Na'am.
Ai maganin shege ke ɗan banza. Na ce maka kowa ya ga wani kafa, ni da shi Allah shi ne masa. Ya samu kuɗi, ni ban da kuɗi. Ko ya kama kasa a ya kama kasa.
Baka tunanin da wannan kwangila da suka samu ko ita ce yake ganin cewa zai iya kai labari ne da wannan abin da ya taro din?
To, Musbahu.
Na'am.
Ina da abun yi.
Na'am.
Sun samu kwangila, ban samu wannan damuwan giya ga mai sha, ko yayi daɗi ko yayi ɗaci ko yayi bauri, da haihuwar kare da barinta duk da yake a wajen katukan. Ni ban sa samu contract ba, ina da abun yi.
Alo?
Ina da abun yi. Allah ya mini sutura. Ni kullum baya nake duba, ban hangen na gaba da ni. Dura na kake hangen na gaba da kai kana cikin matsala. Wallahi kullum na bana nake kallo. Duk abun da ya samu wannan shi bai shafe ni ba.
Na'am.
Bai shafe ni ba. Ya je sai gaya musu, ba uban da zai hana shi dambe, ba ni zai gaya ba. Don ba da ni ya magana ba. Ni kiran sunana da ni ne da na kira shi ne ni gaggasa mini baƙaƙen maganganu.
Alhaji Babangida, wasu za su fahimci wannan maganar taka a baibai, don wasu ba za su gane me kake magana ba cewa ba kai ka hana shi dambe ba. Ali Zuma an hana shi dambe ne kenan ko kuma ya batun yake?
Ya ce maka ina hanyar tafiya Kaduna.
Eh.
Na'am.
Aka kira ni a waya. Na ɗauka wani CSP ne ma, ya ce DC Ops ya ce ka zo ranar Monday ka rubuta statement. Ce to na me? Wala zuciya na dinki. Sai na ɗau waya sai na kira shi.
Na'am.
Ya ce mini akwai suna da ɗan security challenges. Suna da intelligence report. Ba sai na disclose ba, bai shafe ni ba. Ya ce ya kira Ali Zuma, Ali Zuma mai gidan damben daidai, ya ce su yi avoiding dambe Asabar da Ladi, kuma suna cikin taɗi. Ya ce masa ya ji dambe ta koma hannun Inyamurai. To ne asirin su za su yi don 'yan IPOB suna neman yadda za su yi su shigo cikin arewa. Ana cewa arewa na da asiri, suna so su fahimci menene asirin arewa.
Eh.
Menene me sirrin arewa da hikima. Da ya gaya masa aka sai ce dan kai dai wannan kwangilan daga Amerika ne. Daga Amerika ya to ya ce sai muka ɗauki Inyamuran nan tun da ba mu jin turanci. Muka ce su zo mun yi magana su gaya musu. Yanzu a arewa gaba ɗaya ba wanda ke jin turanci sai Inyamuri.
Haka ne.
Amma ni bai shafe ni ba fa wannan. Wallahi na ruwan su. In ba na ce maka na sauƙi harkar dambe yau ne ka kan mafal. Ali Zuman ya ganna gidan damben shi, duk abin da ya min shi ne na nema.
Na'am.
Kuma baccin harkar dambe ba abin da zai haɗin da Ali Zuma, wallahi. Wallahi ni na kaskantar da kaina, wallahi. Wallahi su wallahi na kaskantar da kaina. Harkar dambe na rufe ta.
Misali Alhaji Babangida, Alhaji Babangida, misali kana da mabiya a wannan harka ta dambe, kai shugaba ne. Idan misali ka ce ka bar harkar dambe, kana ganin shi su mabiyanka ai ba Ali Zuma kai ba, kamar mabiyanka kai wa?
Ban yi wa mabiyana ba. Ina so ka gane Aliyu, wato da harkar dambe ba harkar dambe, addu'a na Allah ka ba ni dukiyan da baran taimaki wasu ba. Ina harkar dambe ba na harkar dambe, ina da lambobin mutane. In abun bakin ciki ya samu mutum zan jajanta mar, in farin ciki ya same shi Zan taya shi farin ciki. Idan abun taimako ne, zan iya taimako, ba sai na je gidan dambe ba. Ni gidan dambe na fita harkar dambe ne completely entirely a rayuwa. Duk wani dambe ban fita, ban da wani alaƙa da dambe. Kaskantar da kaina da nan shine a yanzu ma ya samu God da zai gaya min bakar magana. Ya ga God ya gaya min abin da yake zuciya shi, ce duk abin da yake tunani na tsuguni a gabana. Duk wani ɗan sandan da na sani yana da gaba da shi, kuma ya ga uban da zai hana shi dambe gobe ko jibi. To ni ba da ni maganan nan ba, sai koma ya samu ɗan sanda ya gaya musu haka. Ba ni zai gaya ba, ni ba masinjan shi ba ne, ni ba yaron gidan shi ba ne. Shi ne na fito ya duniya.
Misali, Alhaji Babangida, kafin ka karkare, shi Ali Zuma yana zargin ka kenan da kai ka hana shi, ko kai ka kawo tsaiko a hana shi damben da aka yi kenan. Ila shi ko yana zargin ka da haka ne, ko kuma wani ya gaya masa haka?
A'a, bai sai zarge ni haka ba wallahi. Don billahi la ilaha illa huwa, rabuwa na da gidan damben samari na manta. Wanda na san ma ni, akwai wani dambe menene wari wayewa ne ko menene, I don't even want to know the name. Da Aminu Goje muka yi magana, Aminu wani tambayin shi, na ce akwai taro da aka yi a Kano. Tuji Ɗan ya je, ɗan Sokoto Tambuwal ya je, kuka ɗauki certificate kuka ce ni ne grand patron na damben gargajiyar Najeriya gaba ɗaya. Takardansu ina koma Abuja zan mayar musu, ba na buƙatar ta. Ba na buƙatar grand patron ba, abin da za ta yi mini ba, albashi za a bani ba, illa dukiya na da nake kashewa ba ɗan dambe. Ran da ne sha'awar ganin dambe, ina zuwa, ran da ne sha'awar ganin dambe, ba dai a Abuja ba, zan iya buga mota na, mota ta ce, in tafi Kano, Katsina, in kalli dambe. To in ya gani a gidan shi, ni na tsokane shi. Ban ƙara zuwa gidan shi. Idan Allah na da zuwa gidan shi akwai abun da yake ƙaruwa ta da shi, to don girman Allah ya toshe. Wani ban so gayyarsa.
Kana da masoya, kana da mun mabiya da yawa a cikin wannan harkar wasan gargajiya, kuma suna jin daɗi sosai da wannan grand patron da kake yake a naka, kuma yanzu ka tsam za su ji ka ce ka ajiye, ba za su ji daɗi ba sakamakon irin gudunmawar da kake bayarwa a faɗin Najeriya ko a faɗin duniya gabaki ɗaya a harkar wasan gargajiya. Ya za ka ji masoyanka inda za su ji lokaci ɗaya ka ce ka ajiye wannan abu?
Na gaya maku a yi masoyana ina tare da su har gobe har jibi. Misali yanzu a Jamus wani abu ya samu wani, ana ba da gudunmawa. Ni an gaya min a waya, wallahi summa tallahi zan bayar. Ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya ni na mata rijista da kuɗi na da komai. Mun yi tirka-tirka kai Aliyu ka sani, ana so a ce an janye ta da ƙarfi, na nuna musu ba su isa ba, kuma ba su isan ba, na karɓe abuna. Salisu Manzo shine chairman ga BOT. Dama ni floor member, ban neman shugabanci komai. Ni na mata rijista. In abu ya tashi a ƙungiyar ɗaukaka, wallahi zan ba da gudunmawa, kuma takardun ƙungiya ƙwaya ɗaya baya hannuna, na hannu over zuwa wajen sakatare gaba ɗaya. Original certificate da aka canja da school na EFCC na money laundering da BOPs, don shi a hukumance shi ne sakataren ƙungiyar. Don haka takarda bai kamata ya zauna wajena ba. Zai nemi mutum ɗaya su je su buɗe wani account su zama two signatories, kuma wallahi zan taimaka wa ƙungiya, ni na kafa ta, kuma ƙungiyar nan za ta je inda ba a yi tsammani ba. Mai dambe ya ƙare da shi, wallahi summa tallahi babu da ya ƙare da shi. Inda na fara kallon shi har zuwa yanzu, ni nake fidda dukiya na, ba gidan dambe ke ban dukiya ba. Kuma ina son ka san wani abu, ba ya ga zabuwa da zanen ta ganta, wallahi. Tun kan iska ta zo, ta tattaka ba na rawa. To haka ba mai cewa wai shi ya bani wani abu a gidan dambe ko kuma ya mini wata menene, wallahi babu shi. In bacci harkan dambe na cewa babu da zai haɗa da Ali Zuma, wallahi babu. Aliyu babu whatsoever. Daban da we are parallel, we can never be the same. Wallahi we are parallel. Zai gabar ina yamma, ko ina gabar yana yamma.
Ba yadda za mu haɗu. Amma da na kaskantar da kaina, kaskantar da kaina da ne shi ja min wannan abu. Yanzu haka na fita harkar dambe gaba ɗaya rayuwa. Ba ni ba harkar dambe, ba harkar addini ba ne, bari a ce na fita na yi ridda. Na fita maganar dambe gaba ɗaya. Da kakkausan murya na bar harkar dambe completely entirely a rayuwa. Kuma gidan damben shi Ali Zuma in ya gani ya je ƙara na kotu. Ya ce na zo in dame shi. Ina da abun yi. Ni ba mutumin banza ba ne. Ina da harkokina. Nake kaca gidan dambe. Kuma akasarin zuwa gidan dambe na, billahi lazi zan iya lissafa maka yau.
Haka ne.
Sai da ban yi dariya ba, zan je gidan dambe ina latsa Umar Daura. Ba kowa Umar Daura yake wasan banza da shi ba. Sai gidan damben Mabushi muke tare da Umar Daura, Alhaji Tanko daraktan magina, Alhaji Aminu mai anguwa, Alhaji Ma'azu Hadeja. Kaga Auta mai turare?
Eh.
Autan mai turare?
Na'am.
Ina da ba ba fa, Autan mai turare amini na ne wallahi ga. Wallahi wasu kadarori na Autan mai turare shaida ne.
Na'am.
Ina zuwa don waɗannan mutane da Auta. Kuma in ya kama a biya daga naira 1 zuwa 100,000 zan iya biya in shiga. Amma yanzu ba shine gabana ba. Abun da ke gabana, ya zan samu, ya zan tsira da abun da na samu. Ni ba ki mai kyau. Ba taɓa zuwa ƙofar gidan wani na tsuguna ce zai ga wani ba. Allah ya hana, Allah ya kare. Kuma duk wanda nake ƙauna har wanda ban ƙauna, Allah ka kauda cewa mutum ya tsuguna ƙofar gidan wani yana neman wani abu. Na ce maka su Umar Daura, Autan mai turare, Alhaji Tanko, Lawan Akashe, Aminu mai anguwa, wallahi don irin su ne na je na zole don duk gidan dambe ba mai wa Alhaji Tanko zolen da nake masa, duk gidan dambe ba mai wa Umar Daura yadda nake masa. Sanin ba na jiya ba.
Gaskiya ne.
Ba na yau, na shekaru aru aru ne, zaman amana muke da su. Don ina zuwa gidan damben ka, wallahi tallahi na jima ban je gidan damben nan ba sai last 2 weeks or so na je fisha na fitan tafi.
Gaskiya ne.
Mutum ka je ya riƙa fallo magana yana soka muku baƙaƙen maganganu kamar yana ciyar da kai ko kai yaron gidan shi ne.
Alhaji Babangida, abu na ƙarshe, wani sako za ka miƙa wa mabiya?
Wallahi mabiyana ba su tuna komai, ina tare da su 100%. Abun farin ciki ya zo, wallahi zan taya su. In abun bakin ciki ya zo, zan janjata musu. Idan abun taimako, asibiti, aihuwa, mutuwa, abinci, in na ji zan yadda na saba. Amma magana ne harkar dambe ka na kwantar da shi, wannan magana ya wuce. Harkar dambe maganan shi ya wuce wannan a waje na. Grand Patron maganan shi ya wuce. Zan zo in samu takardan, zan sa envelope.
Na'am.
Ina ganin kiman Aminu Goje sosai, ina ganin kiman Ɗan Liti, ina ganin kiman Tambuwal, ina ganin kiman Aminu Nasa, Sanusi Ɗan Auta, wannan Bambarewa, Ado Soja na Birnin Kebbi. Ban da matsala da kowane ƙungiya ne a rayuwa na, kuma ba ƙungiyar da ke ci min fiskan da Ali Zuma ne. Amma tun da ya ce ya ci min fiska ne, duk abin da na iya ba abin da na iya, amma mun ba da shi. Ya je ya halaka ni yau. Ban an yi magana sai ce zai kauye su idan halaka mutum ba. To don girman Allah, idan ya bari na kwana da rai, wallahi bai cika ɗan halak ba. Ya je ƙauyen nasu, ina zaune Abuja, ya je ya yi abin da zai ya dawo.
Gaskiya ne.
In dai kanya gidan damben shi ya tsokane shi daidai, kuma ba tashi ba ce, teloli na daidai, zan iya shiga daidai, zan iya zuwa zauna da su Umar Dauran da muke zama ba kofan gidan damben shi ba ne. In ya gani a kofan gidan damben shi yanko mini sammaci, na je tsokane shi. Kuma cewa ya ba wanda ya isa ya hana shi yin dambe a duk duniya, sai je ga waɗanda suka gaya masa, ba ka suka gaya ba, don ya rena ni. In na rena ni, na kaskanta da kai na rena ni, amma na gane kuskure na yanzu na katanga. Ai iskancin da mutumin ne ke in ya yi wa Umar Daura, Allah shi ne mini. Ai sai bango ya tsage Kadangare ke shiga. Duk da ba a sarkin ba. Ko ba ka ta Umar Daura ko mutum a tashi dambe a bi shi ba a masa wannan haukan. Kuma ya yi wani nawa. Katuka, ka fita harkan ƙungiyar dambe, ka fita, maganan nan ba naka ba ne. Wanda bai kai ba zai gaya maka magana, ka fita. Umar baya kowane ƙungiya, sai yanzu nake ganin shawarar da Umar ya bani wallahi.
Na'am.
Alhaji Bello, Inspector Bello, ko da yake ASP ne yanzu, Bello ya samu promotion, shi ma kullum yana cewa ranka dai wallahi ka fita maganar harkar nan. Bello kullum magana shi kenan. Nasiru Doctor kullum maganar shi kenan. Katuka, ka fita maganar da ƙungiya. Alhaji Zurmi ya sa don mu ya ce Katuka, me kake nema a ƙungiya ne? Wanda bai kai zaki ka ba ya zage ka, ya zagi iyayenka, me kake yarda na ka fita maganar nan? Ran da kai sha'awar kallon nan ka zo kalla kai tafiyar ka. Tun ban shawara na ki. Na ga amfanin shawara. Ko ba haka ba, Ali Zuma ko wuta yake haɗewa ya karya da rana bai sai ga maganar nan ba. Ya haɗe wuta ya karya da rana ba wallahi bai gani maganar da ya gani. Ya je can ya fama, ni ban san akwai contract da ya da wasu ba, ban san komai ba, ban ji ba, ban gani ba, ba na son na ji, ba na son na gani, ba na son in sani. Can su je su fama da abin su ya ishe ni. Duk masu gidan dambe ina mutunci da su, kuma zan ci gaba da mutunci da su. Shi da ya fito yana so ya yaga min ƙaura ko kuma ya ce zai ci mutunci na, na rantse da Allah Ali Zuma ka sake nazari. Sake nazari da kyau. Wallahi ba ka iya faɗa da ni. Wallahi ba ka iya faɗa da ni. In kuma ka yarda za ka faɗa da ni, bismillah. Don Allah, don Annabi Ali Zuma, ban nemi sassaucin ka na ƙwayar zarra ba. Ban nemi sassaucin shi na ƙwayar zarra ba fa ni. Ban nemi sassaucin shi ba. Kafin sai an ta autan mai turare ya ce, menene? Gujiya irin mene? Gujiya irin maza sai an fasa kan san mai ƙwaya.
To an fasa akan san mai ƙwaya.
To yawwa, ni ban nema ya ɗaga bai je gwada abubuwan da ya saba yi wa mutane. Ni shi babu wani magana. Ya shimfiɗa ta, ni da shi fa mun shata layi. Mu je. Mun shata layi da shi. Ni ban zage shi ba. In kuma shi ya zage ni, na rantse maka da huwar Rahamanu zan bi hakkina. Zan nuna masa shi bai san abin da yake ba. Wallahi in ya zage ni, zan nuna masa bai san abin da yake ba. Na rantse maka da huwar Rahmanu. Wallahi kuma tallahi zan nuna masa bai san abin da yake ba. Haba. Haba. Wanda kawai na dawo da kaina solo. Da saboda jahilci ba abu ba. Jahilci, jahilci, Allah ya raba mu da jahilci. Allah ka bar da jahili.
Yanzu Katuka, ya za a yi a gyara wannan lamarin? Misali, duk da dai shi ya riga yana ganin a tunaninsa kamar daidai ya yi, kuma tun da
Ya samu kuɗi ba, ya samu kuɗi. Yana ga zai iya bugawa da kowa. To, ya yi babban kuskure. Ka fahimce ni? Kuskure babba.
Na'am.
A haife ka da arziki ya fi a mutu a bar ma gado.
Na'am.
Ni kashin arziki Allah ya mini. Shi kuma yanzu ya samu kuɗi ne yana ga yana daidai da kowa. Ko nawa ya samu ruwa ba tsaran kwando ba ne. Amma sai an gwada ka san na ƙwarai. Ni fa ina gaya masa fa duk abin da ya san zai wa Katuka yi. Ina tsugune a gaban shi. Duk inda ka san tunanin shi, ina gaban shi, ina tsugune ina jiran shi. Ina jiran shi a gaba ai yanzu. Ina tsugune ina jiran shi. Mu haɗu, kuma za mu haɗu. Wallahi za mu haɗu da shi. Za mu haɗu. Ali Zuma ka kama waya ka yanke kunne na ka min tsaki, what the hell? Kai wane ne? Wane ne kai? Wane ne kai? Wannan dabalon fa. Ni dabalon nan fa. Cin fuska, cin mutunci. Wallahi ni ba sa'an ka ba ne, Ali Zuma. Wallahi hawainiya ka take ayi ramana. Yin kana gani ka san hanyar tsiya, na rantse da Allah, ni Bawite ne, Bawite ne, shekara 10 in ka min abu sai na rama. Ban ɓoyewa, wallahi in ka min abu zan yi shiru kamar na bar abu, ina neman hanyar da zan bi ni ma sai na rama abun da ka min. An yi shari'a na da mutum mun je sai lahira na yafe shi, in ya min abu ya zan mishi.
Duba kwayan ido na ka yanke waya kulle na kai tsaki. Damuwa. An samu kuɗi. Mu ba Allah ya ba mu. Allah ya ba mu dukiya. Kowa ya duwa Allah ya bashi. Masu gidajen dambe ina gode musu da ƙarancin da suka mini cewa an ba ni grand patron. Ni daga yau, ni yau nawa ne ga wata? Yau 10 ko? Tun da sha yau 10. Yau 10 ga watan 9. Ni Muhammad Hamidu Babangida Katukan Babalwa. Ba patron na kowane ƙungiyar dambe ba ne. Don na bar magana harkar dambe. Duk ƙungiyar da kaka dama dan ƙungiyoyi biyu nake ciki, da na Jamus da ƙungiyar ɗaukaka daraja. Na duk zan fita don ba na son ciwon kai. Amma mistakenly in ya zage ni, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan bi haƙƙina. Zai yi mamaki wa bai san Katuka ba yanzu. Nan ne zai yi. Ana rena mutum. Ina da kyakkyawan fahimta da Aminu Goje, ina da kyakkyawan fahimta da Ɗan Liti, ina da kyakkyawan fahimta da Tambo, ina da kyakkyawan fahimta da duk mai gidan dambe, ina da kyakkyawan fahimta da shi. Muna tattaunawa da Aminu Goje. Ya bakin sa ma na fara jin wayannan matsaloli, muna tattaunawa za mu magance shi. Hakan aka kira ni a waya aka gano je rubuta statement. Me na yi? To ya kai suna haram. Ni dai jama'a na gode muku da wanda na batawa cikin ƙungiyoyin dambe, in girman Allah ya fi mini bari kowa ba. Ƙungiya dai bana cikin ta kowace iri, harkan dambe na fita. Ni ba BO ba grand patron ba ne ta komai ma ba, ba komai ba ne ni. Dambe na kawai zan fita a wani gari. Ko shago ne zai dambe a gidan Ali Zuma, na yafe, ban zuwa. Inda ya gani yanko min sammaci. Sai kuma ya je samu waɗanda ya magana da su ya ce musu abun da ya gane min nan ko aiki bai isa kulle masa gidan wasa ba, sai je gaya musu, ba ni zai gaya ba. Ya je ya same su, ai ya san wanda suka kira shi, sai koma ya same shi ya ce ko aiki bai sai tare ya hana shi dambe wurin ba, sai je gaya musu. Kuma duk ɗan sandan dan sani ya san na gaba da shi, duk shi ne ya gaya ba ni ba. Ko don ya raina ni ne ni. Ya raina ni ne nake gani. Amma na maganin renin yanzu, na masa iyaka ni da shi, na shata layi. Wallahi na.
To ka cika yanzu mutanen duk duniya sun ji mu da kai a wannan babban hira da muka yi, kuma da yawa sun cewa a Alhaji Babangida ka fusata a wannan abu da ya faru a wannan lokaci. Yanzu Ali Babangida, me fatan ka da duka masoyanka, dan duk suna nan, na san za su saurari wannan interview ta mu, me fatan ka da idan suka ji wannan babban sako me fatan ka da su?
Ina musu Ina musu fatan alheri, kuma ba mu rabu ba wallahi, sai dai mutuwa ne ya ɗau ɗaya. Wallahi ba rabu da su ba. Ban rabu da su ba, sai dai in mutuwa ya ɗauki wani a cikin mu, wannan kuma dole. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa.
Haka ne.
Na'am.
Mutuwa ne kawai zai raban da wanda muke tare. Ina da lambar kowa, abun farin cikin ta, abun gudunmawa baya. Amma ƙungiya ko in ce ina cusa kaina abubuwan dambe, ban san ta ba, ban gaje ta ba, ban san inda ake yin ta ba. Allah ne ya jarabce da shi, kuma na gode Allah ne ya cire min gaba ɗaya. Allah ya karɓi addu'a.
To, muna
Yana abun da yana cikin abun da kuma IG zai tafi Saudi ya ce roƙa mini Allah. To kaga Allah ya karɓi roƙona. Dama aka ce sai in bi sabab musabbabin ya fito daga wajen Ali Zuma zai min cin fiska, ni ba min cin fiska ba. Shi na janye gefe inda bana harkan dambe, ya zage ni. In ya san Allah ya zage ni, in wuta ke a ɗaga karya rana, in ya zage ni wallahi sai ya san bai da wayo.
Na'am.
Kowa ya sani a Abuja, ni ban da kowa, ina da Allah. Ba yake ya san mutane ba, ni ban san kowa ba, amma ya taɓa ni ya zage ni, ban san kowa ba ya zage ni, ina jira ne ya zage ni. Ban san kowa ba ya dai zage ni, zai gane lamari na daga wajen Ubangiji ba daga wajen gadara da mutane.
To Alhaji Babangida, Alhaji Babangida, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani abu ya ƙara faɗowa za mu ƙara tuntuɓa ka. Alhaji Musbahu, sai ka kulle mana wannan tattaunawa.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji mu da wato Alhaji Babangida Katikan Mabalwa a wannan lokaci, kuma muna muku fatan alkhairi duka masoya harkar wasan gargajiya na faɗin ƙasar nan a wannan lokaci. Ku jira mu wani lokaci kuma Allah da za ku iya ji mu da Alhaji Babangida a wannan lokaci ko da na shawarwari ne. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Alhaji Babangida Katika.
Na gode mu bawu da Aliyu, na gode da baka ce ya jagaba ba, don Allah kar ku sake ce min jagaba, ni wallahi ba kowa bane.